Gidansu ne wannan kara ai ya zo ya ƴan gado kuma.
Yawwa.
Kai.
Abin da nake so gani.
Kai yanzu ban da rashin hankali irin nan da gari, kai da mu lokacin nan ba mu farka ba, mun barka kai sau uku, kuma yanzu ka ce za ka sake ko to yanzu kan mage fa ya waye.
Da ima mai i barantana kuma nan gaba zai yi.
A an magana A an magana dai ce ai abin
da wani alƙawari ya zo. da ya tsaya abin da kake abin da nake so gani. To na ga masa yau sai ita siyasa ta nazari. To sai ka tsaya ka isa ma ka wannan kasa a gaba zai kai ko bai kai ba. To idan ba zai kai ba ka je ka rungu wannan ki faɗi. Eh, gwara ka tafi wannan.
Kai Lado, kai Lado, dakata ka ji. Ka ga warin takalmi idan muka ajiye a garin nan?
Kana ga
Ai sai ai mu uku ne. Ai duk yan wannan karkara mu wace.
Ai duk wanda aka ce da kai Ibro ya wutai ba wa sun sa a gaba a garin nan ya kai labari.
A kai dai ka bari dai mu je mu yi nazari. Yanzu ka san abin da za mu yi? Bawa.
Na'am.
Yanzu tashi za mu yi dama yanzu nan da ka ganna nan gindin rijiyar nan. Kai nake sama.
Ga ni Wata mai wata na je na ƙara duka.
Isa na tara wannan hanya. To abin da za a yi.
To.
Zan je gida.
To.
Daga nan zan wuce sai mu haɗu da kai a nan dandali.
To.
Sai mu ƙarasa gidan Ibro.
Mu je a same
A je a same shi a yi bayani. Ka gani? Mu amma mu ce mai mu mun gama yankewa sai a kuma abin da yake.
Lado, ko tukunya alfaharin ta ga an girka nan, an girka nan, an girka nan, a sa ta tsakiya sannan ruwan cikin ta zai dahu.
To mu mun gama girki a garin nan. Ga Yautai, ga Ibro,
ga Bawa, haka muke ka gani duk wanda muka ɗora a nan ya kai labari. Ba a haɓa guda na tafiya. Abu nan ɗan nazari ne.
Ba ko a karkata kake ne kai.
Abu nan ɗan nazari ne.
To ɗan nazari ne, ɗan nazari ne, ɗan nazari ne. Sai
Kar ku je ku zaɓen tumun da ku ɗauko wanda kuke ganin kamar zai kai kuma da an fara tafiya abubuwa zo su burka.
Lado, Lado, sai an jima, Lado, sai an jima, sai an jima, Lado, sai an jima, sai an jima.
Wato ku ba ku
Sai an jima muka ce, sai an jima, sai an jima, sai an jima. Tun ba a yi nisa ba mun fara samun ɗan adawa.
In ba ku duba wani ba ya nazari.
Sai an jima ka ce,
Kai aiki ne na yi ko na bai ma ɗinki ne. Ni ne yake ta kai kawo shi wannan siyasa da yi za a yi. Yi ma sabon ɗinki ka sani kwanan nan. Wannan rigar ka san matar wajensa ta haihu kwanaki.
Ne ka san
da ranar haihuwar ya zo yake da shi to Lado abin da za a yi bai kamata a barka da wahalar nan ga baki ɗaya ba, ga wannan yadi ka barka ɗinka. Da yake ɗan ƙwan uba ne kuɗin ɗinkin ma a aljihunsa ya nema. Ka ji shi ne har ma wai mu je mai nazari, wannan yaron ne zai ce mu je mai nazari. Ka ji duk abin da ake ma.
A kaga shi yanzu yana ruɗarsa da ɗan wani abu ma haka nan asibitin nan na Abubakar can yake kai mara lafiya a yi masa aiki.
To.
Eh, sai yake kaiwa ai.
To, daman a cuɗi guna ne da
Da manta, eh. To rasu nake ba abin da za
Dalilin da suka taso a yanzu. Dalilin da ya sa kowa muka fita haka muna da wasu hujjoji masu dama ba kuma ni kaɗai ke da hujja ba. Na farko dai muna jin tsoron da jama'a a kan hukun cewa su sha'awar su sake ci gaba. Ƙwarai kuma Allah ya zaɓe ka kuma mu ma dole ne mu zaɓe ka. Saboda haka ita wannan ma'aikata ko kuma wannan ita siyasa ai jama'a ake yi mawa, kuma jama'an suka ce kai suke so saboda kyawawan halayenka da kuma kyawawan aikunan da kake yi. Domin mafi yawancin karkara ka farfaɗo da mu mu gane abin da ake yi a duniya. Domin ne saboda mu ɗin nan muna tare da wasu matsaloli, amma sanadiyan tsawonka wannan mulki waɗannan matsaloli sun warware ya rage kaɗan. Zahiri. Kayan shawarwari ko amma mu ɗin da mu san ni ba za ka ce ba.
To alhamdulillah. Godiya ta ga Allah da ya tsare. Amma a gaskiya kun san mulki abu ne mai wahala. Ina ganin kuma lokaci ya yi da ya kamata ni ma in huta domin hankali na ya kwanta, waɗansu su zo su ɗauka
Ci gaba, ban karɓi hanzarinka ba, amma abin da nake so dan Allah ka fahimta.
Ka san Allah ya mutane daban-daban, ra'ayi su daban-daban, fahimtar su kuma daban-daban. Akwai ayyuka waɗanda ka ɗauko ka azabta su wasu ka'idar, wasu baka idar ba. Idan aka ce yau ba kai ka hau kan kujerar nan ba, babu shakka ayyukan nan akwai yiwuwar ba za a iya yin su. Kuma duk karkarar nan mun samu ci gaba a gwamnatin ka wanda a gwamnatin take da baya da yawa ba mu cimma wannan buri ba. Kuma mun zagaya loko-loko, mun ji ra'ayin jama'a cikin karkarar nan, kai suke so ka ci gaba kuma suna yaba aikinka. Don haka idan Allah ka taimaka ka dawo ka tsaya mu zaɓe ka, Allah ya zaɓe ka, ka ci gaba da mulkin nan domin mu samu abin da muke nema.
Wannan bai wannan fa gaskiya ne. Domin mun kan mu sai da muka ji yawon jama'a suna yawan ambata, sannan ya muka amince da muka zama gaya maka. Mun riga mun sadaukar da jikinmu da lafiyar mu, in game da kamfen ne, duk inda muka sa kanmu za mu je mu kamfen ɗin. Shi ne zai wahala. Ka ji duk kanmu kenan ba ɗin.
Wannan fa gaskiya abin da suke magana fa. Samun ya kamata ka amince da wannan magana tamu domin misalai da muke gani a ƙarar hukumar nan sun wuce nan bisa. Nan na zaune a ƙofar gida kaɗan sai na gani mutanen je kaka dawo suka zo. To abin da yake fitowa daga bakin su, lalle kar mu yarda mu bar ka wuce ka ki tsayawa takarar domin inda ka tsaya takarar nan ba ka ce su abin da suke faɗa ke. Wani suna ƙara cewa yanzu titin su da ita fi ka dawo, idan fa ka sauka ba a ƙara samu su ba, suna tunanin ko wannan titin da zai ƙarasa ba.
Tabbas.
Sannan mutanen Dunawa, kar ka manta su ma fa wannan kwalabatin fa ba ƙarasa ba, ko kun gina ka san gina na yi haka kai su ai kuma da fage da kansu ya tsaya yana aiki. To yanzu da zarar an ce ba ke ba ne wannan kwalabatin su ba ya mutu ba. Ka ga dama hanyar su wannan titin in da ya kai da shi ke nan ba za ka ƙara ganin kowa ya fito daga nan ba. Sai an samu kwale-kwale da wani zuwa cikin. Kuma wani zuwa na
Kuma ran sai da kai ya manta. Amma an ce Hausawa suna kiran ciwo na farko tsanan na kai. Kuma ai a daɗe ana yi. Gaskiya ana haka yi. Ai akwai wasu mutane da suka mulkin nan a baya. Kuma da suka sauka sun koma. Koma ba. Ka koma ka koma. Yanzu za ka koma kuma za ka ƙara koma sannan ka sake hawa ka sake hawa. Da su gare.
Kuma mu abin da muke gaya ma maganar kamfen. Ka gani kar ka damu kanka da maganar kamfen. Ba ka riga ka gama
Cewa ba a nan ba.
Maganar kuɗi ni ba wani abu kanka damu da komai.
Kuma ba a nan ba.
In ko a nan zan zan mutum.
Maganar talakawa sai mu dawo kan ma'aikata waɗanda ke ƙarƙashin ka. Wallahi, wallahi, kowanne za ka je na bayani.
Ni kai na san akwai abubuwan da na sa a gaba wanda burina in ga cewa ɗin na aiwatar da su tun da na ɗauko aiki. Amma ba lalle ne a ce zai sai ni ne zai iya yin wani abu wanda jama'a za su amfana da shi ba. Za a iya samun wanda zai yi aiki fiye da ni. Talakawa su yaba su ji daɗi fiye da abin da na yi. Amma mutum ba ya son ta mutane. Na ji daɗi. Na ji daɗi. Mun gode. Kuma zan tsaya.
A'a.
Amin wa
Uwar gida sarautar mata, mutum yana ciki ne?
Salamu alaikum.
Eh, mutum yana ciki ne?
A ba mai kawo yana ciki.
Kada ki an ga tabarma. To bari mu zauna kafin ya fito.
A bari mu riga malam masallaci.
Bari mu zauna kafin ya
Ne kana zauna mana.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Allah ya fito. Ga su yau kai.
Eh, a ce nan mu ne.
Yau kai, yau kai.
Uwar gida.
Eh, ba ne kan
Eh, na wani ta kake ne? Lafiya. Ai, mutum.
Dan ba Allah ne ana jin daɗi.
Ba
Yanzu Allah.
Ayyo,
Ana ce suke cikin mu ba zo gurin Wallahi wallahi.
Kar ku zauna nan a kan gona.
Ya gani? Lafiya ɗan madalla. Allah ya sa da alheri.
Eh, alheri ne.
Eh, to alheri.
To, magana ce akan abin da muke ciki yanzu. Kawai ka san ce zaɓuwa ta aka
Ya ka ku.
To, muna tunanin siyasar nan ta bana ya za ta kasance. Kuma mun ji labarin mutumin nasa yana son zai sake suna.
Waye?
Ciya ma ne. Ka ji ko duk wani ɓoye-ɓoye ke maka gara a fito da abu ƙarara kawai.
Kwarai kuwa.
Sai wai shi mutumin nan yanzu wai shi ne yake son kuma zai sake tsaya ba.
Eh? To an dinga wannan abu sai ka ce gado. Eh? Kayi ɗaya, kayi biyu, kayi uku. Gado ne abin?
To shi ne muka ga ya san nan dai mu muke ɗora.
Eh, ƙwarai Kwarai.
Ko ba haka ba? Da ba san muke rawa. To saboda haka mu dai a wannan karan dai ba za fa mu yadda ba. Mu ma muna da gwanin mu. Muna da gwanin.
Wallahi ka zo a kan gaba.
Yawwa,
Ka san Allah. Ka san Allah. Abun nan ni ma ina cikin tuwo a ƙwarya.
Yawwa.
A ce kai kaɗai kai ne kai za ka kai kaɗai sai ka ce aikin gadi. Ya ma mai da mu bayansa. Wancan mun zaɓe shi, mun sake zaɓen, mun sake zaɓen, Kuma mu kuma zaɓen.
Mun sake An sake zaɓen. Ka ji wai zai
Ka sake tsayawa. Sai ka ce isai, sai ka ji isai.
Magana dai yanzu dai yau sai Ibro magana guda ɗaya.
Abu ɗaya ne.
Mun dai garin nan mu ne garin nan, siyasar garin nan mu ne garin mu ne ita.
Ya a ga
Idan muka ce ga inda za a yau sai an tafi kenan. Wa ko ga ya dace mu tsaya.
Ka san dai a garin nan ko kowane takalmi na tsaye muka tsayar shi za a zaɓa. To mai abin da ya sa muka tsayar ba rashin ilimin ne ya cuce mu.
To Alhaji ne fa zai tsaya. Ban san wannan.
Alhaji namu, Alhaji namu za ka ce Alhaji namu. Naira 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 ɗan
Yana saki, yana saki.
Yana saki mana.
Yana saki mana. Kuke gindin ta dama yana saki.
Yana saki.
Ai mu Alhaji namu shi ne ya komai, shi ne komai.
Amma mu wannan fa ba za mu yarda ba a dinga cewa wai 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 wai.
Yau dai, yau dai, yau dai, Yau dai.
Na'am. Eh?
Ku fa har yanzu har kullum kuna dama fura ne kuna manta da nono a baya. Abin da kuke fa ba yi ba ne. Ka gane?
To,
waiwaye adon tafiya.
Sai muka muka yi mun yi gaba kenan.
Yau to kai ka ce ko warin takalmi kuka tsayar yanzu kai ne na gari ko kuma shi mai gidan nawa ne na gari ko kuma ba mai kawa ne. Ku ba za ku zama mutanen kirki ba ne? Dukkan mutanen duniya sun za muku ido ba ku da aiki, kai da mai munafurci gadon ka ne, kai ko da masifa aka san ka me ya kai ka zama munafurci? Eh mai gida yanzu irin duk aikin da wannan ciyaman yayi amma Allah ya hana ku ku gani, Allah ya rufe muku idon ku saboda ku zalamammu ne.
A lissafa kuma ba mu gani ba.
Ai za a lissafa, ai tun da na ɗebo ko sai na dire. Ko da bindiga kuke tafi ai ni ne maganin ku. Ai dauɗa ne ku ni ko soso da sabulu da ruwa in na sa sai in wanke ku mai maganin dauɗa. Yanzu saboda Allah ku kenan girman ku ya zama girman banza a gari. Bai ƙara muku komai ba. Kwakwalwar ku ba ta aiki illa ku ci tuwo ku kwanta ku je waye wani abun faɗa waye gulma, to wannan ba shi ne ba. Har kullum ku dawo hanya na gari ku zama masu tarbiyyantar da na baya da ku.
Yanzu suna magana ya aiki ko?
Eh, zan lissafa ma.
Yanzu kasuwan nan da aka ce an
Ka gani tsaya tsaya, ka ga yayi kasuwa, yayi tasha, ana samun kuɗin shiga duka a gurin. Yayi tituna, yayi kwalbati, yayi bohol bohol na ruwa. Ya rijiyoyin burtsatse ga su, ya gina muku asibiti.
Na ce ya kama iya nan, ya iya nan.
Hawanta duk hawan da ya duk abin da mutum zai yi.
To bari ka ce bari mu haɗe ki binne ni.
To ai sai ka tsaya an gaya maka kana ga annabi kana ga makaɗi yau kai.
Ya
Duk ayyukokin da ya duk ayyukoki ne wanda za a samu kuɗin shiga kuma ba yi ne ba kuɗin nan ba ba ya sa aljihunsa ba. Ba idan ne ake so da shugaba ya yi adalci. Duk abin da kake so ba ka so na ƙasa da kai ya tashi kayi aiki.
Ba abin da ya ban haushi ko wanda na je ofis gaba ɗaya suka ofisin nan ina zan gan shi zan gan shi wallahi hana gaba ɗaya jama'a na Allah da annabi ne ya rinka sanda mana a rinka gana na
Kuma ma Ibro ka san abin da ya min ciwo ne sai shin kuɗa wannan kasuwar sai ce ya ce ga sarkin kasuwa kula da ita.
na
To kai ka kula da aiki lokacin da rijiyar ta
Ka ga yana kake faɗa ne ba kana fara mu ba mu muka zaɓe su ba ya taimaka ba mu muka zaɓe ba sai kuma
Ya dinga zuciya alhaji
Kowa da kowa Alhaji dai zai fito.
To, in ma ai ka ji yan mai gori, ka san wancan shekara an yi ruso. An yi ruso. Ka san ɓangaren nan na can ba rufewa da kyan ba siminti buhu 10. Da kyan a ba wannan take. Ba ruwa da ke ka kan neman siyasa. Tsaya tsaya da shi. Ban da ɗan kwano biyu da ya bani in shi ne ake mun gori a kai yau. Ban da ɗan kwano biyu ne. Ban da ɗan kwano biyu ya bani.
To ni ana da aka yi ne ba kasuwa. A ta koran. Ai ku ban san kuke saka saka in kun kama yiwa tsohuwar da ba ta ai yiwa ku dinga ba daɗi. Ni ba abin da nake gaya muku
yar gwana yanke karɓa ai.
Abin ka gane ko ya yi kasuwa ya ɗauki sarkin kasuwa ya baka kasuwar ta duk wanda ya zo ka yau ta fa an ce duk wanda ya masabaha da kai, duk wanda ya gaisa da kai fa to shi da munafurci har abada ba zai daina ba. To tun da haka ne ba zai ɗau sarkin kasuwa ya baka ba, wanda duk aiki ya cancanta da shi shi zai yi. Shi kuma Ubangiji Allah ya masa adalci ya masa rufin asiri. Ku kuke taku, ku duniya ta
ce da ku. Aiki za mu ci, aiki za mu ci, sai
aiki za ku ci mana. Tunda 'ya'yan bayan ku za su gada, kuma mutane za su samu abubuwan da talaka maimakon a zauna a gida. Wani zai yi sai da rake a gurin, wani zai wani abu a gurin. Allah ya yarda wannan abu sai an yi shi.
Kuma Allah ya za mu ci ba.
Sai ya hau.
Mu kuma sai mun kafa ɗan alhaji. Sai mun to mu dai ba za mu yarda da wannan ba tunda ba za mu ci kasuwa ba. Sai an magana ce aiki aiki yau ta yi ko gireda ne shi wajen aiki. Wannan tafiyar fa mu ba za mu yarda ba tunda
Ni da yaka nan ma. Ni da yaka nan.
Wata nan.
Gurin fa da nake rogo nan aka kafa asibiti a gurin.
A gurin
nan gurin aka kafa asibiti. Gurin da nake noman rogo.
Asibiti
Saboda yana bakin ciki duk shekara ina samun na A kori kura tana fashin a gurin kaga bana ba fashi.
kawai in na je
Yanzu ko ƴan matan da suke zuwa su taru a gurin ka su ba su ragu ba, bare kai da kake noma.
Yau sai haka za a yi.
Ka dai yadda ko Mu shiga mu fara.
Haka za a yi. Zan zo mu haɗa a mahaɗa.
Sai an fito. Sai an kuma gaskiyar mutum, gaskiyar mace.
Mun kafa In so a koma kai iyaka.
Mun ce mun karaɗa, mun karaɗa. Yawa.
An ta zace ma wallahi igiya ce za ta tsinke.
Ai siyasa zan ƙara ko ka sake ni alhamdulillah zai riƙe ni zai mun sutura zai ban ci ba. Ko kuma me nake samu Gaskiya ne.
A wace zai fito.
Kawai yaya haka.
PPP sai Alhaji. PPP sai Alhaji.
Yayi.
Sai Alhaji.
PPP yanci.
PPC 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 Ai ba ta ba ta ba ba da gaskiya.
Yanci. Yanci. Yayi.
Amma
Wallahi
an daina danne mana yanci. PPP yanci.
Dole ila nabi.
Waje a wannan bakin mai gidan na shi ne yancin. A kaji wai yau sai ne ma zai zo wai suna magana da ba mai kan yau in dan saka za a samu kuɗin shiga. Eh, mahaifinka ne yasa ake samun kuɗin shiga a garin nan. Tun da ya mutu a gidan zu shi ake kallon sa naira biyar biyar an daina kuma gidan zu ko? Yau sai me za ka gaya mana? Ya yi rumfa kasuwa kuma sai ya ci ina nan kan bakana. Addu'a dai sallah zan yi na addu'a tun da ni ba namiji ba ne ba fita zan yi ba. Ban da ya kallon Hamisu kawai sarkin ruwa.
Ya dai na ga kin yi tagumi, me yake faruwa ne?
Wallahi mai gida ina tunanin ƙarshen su da bayanin ba.
Daga shugabanci wai?
Shugabanci na.
Kuma zahiri akwai maganar sake zaɓe, amma kuma zan sake tsayawa takara.
Mai gida, mai gida. Ni zai hana shiga mai yan baya. Wata takara ai sai ka haƙuri ka bari, ko kana so sai dai ka haƙuri ka bar ta. Amma wata takara yanzu za ka ɗauka kai ka bar mai yan baya kawai ya fi.
To in baka
Haba Hajiya Maryam, ya kike magana kamar yarinya. Ai kai mai gida, tunda mutane sun nema ka tsaya, kawai na baka goyon baya. Ai gaskiya ce, wallahi gaskiya ce ne riga na gaya masa wata takara zai zuwa zai ce zai yi. Wani siyasa zai zuwa ce ya zo ya gama yan bayansa ya ce.
A'a, kin san da hajiya in dai rabar su bai ƙare a gurin ba. Kin san ba yanda za a yi. Rabar su bai ƙare ba ni gaskiya mai gida ina goye da bayan ka. Ka je ka sake tsaya wannan takara.
Gaskiya ni kan ban goyi bayan wannan ba. Ban goyi bayan wannan abun ba.
Kullum mutum ya zama kamar jaki. Salamu alaikum Alhaji. Ya
Wato ban karɓi hanzarin ki ba, kuma mutum baya kinta mutane. Shi ne dalilin da yasa kuka ji na wannan furuci. Kun san ita harkar siyasa a ce ba wai za ka fito ka ce a zaɓe ka ba. Kuma kowace siyasa jam'iyya ce wadda take kunshe da mutane. Mutane na sun fito kai da fata a kan sai na sake tsaya shugabancin nan. Kuma ta ba ni kaina ai in gajiya ce na gaji. Saboda wannan karo shine kusan na huɗu kenan. A kowanne zaɓe ne nake kaiwa ga nasara. Su kuma mutane ba komai ne isa suke son in sake tsayawa ba face irin ayyukan da na ɗauko suke ganin idan har na sauka mai yiwuwa wanda za a ɗauko ibar ko kuma in soke wannan ayyuka. Wanda kin ga an yi asara kenan. An kuma cuci mutane.
Ƙwarai da kayi ba su ba, kayi ba su ba, kayi ba su ba. Ai tana hakura ban masu wannan ɗan bayan ka.
To ban ji ba ne abu ne na Allah.
Mutane ba da su gan mai gida yana da abin da riƙon gaskiya ba, gaskiya ba za su sake gaya mai.
To ba hakura musu ai yana da 'ya'ya. Ba zai ban 'ya'yansa ba.
In banda abin ki halin mutum ba jarinsa ba.
Ƙwarai kuwa.
Za a ɗauka a bani haka kawai ne. Wannan dai magana dai ku yi addu'a in alkhairi ne Allah ya tabbatar da shi. In akwai fitina a cikinsa ni ma ba na son Allah ya tabbatar min da.
Amma dai in dai har kana son ma kitsan kai ya dawo jikinka, ya kamata ka hakura ka ban masu. Ka ban ma 'yan bayan ka.
Zan yi tunani a kai.
Allah ya maka ne a kan
Ba yi kenan ba?
Allah ya taimaka.
Fa ga abun ta taso.
Ƙwarai kuwa, muna na kan shiri ba ai. Ai ba za mu fasa ba. Ai na ji daɗi shi ne gari ba na saba ba.
Eh gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba. Inda ka je ka ji daɗi to gobe ma san za ka koma. Ka je ka ga wahala.
Kuma ba a sayan mota don kyan don gudu da
Ba ci banza wannan. Ana san yankin banza. Ko ba gaskiya ba.
Kai ba so. Eh. Ba so. Eh. Ya ga ya kai. An dinga yin abu kenan kamar cin kwan makauniya.
To kamar ya makauniya ce in ta samu kwai ta dinga ci kenan. Haba ba so. To wannan siyasa ai ba gado ba ce, ko gadon su ne gidansu.
Eh ba gado ba ne amma ana gadon hali.
Ana gadon hali.
Hali
Ko ba sai a gwada ba kuma a gwada wani a gani. Shi kadai shi ne
Ruwan da ya kai ka shi ne ruwa.
Shi kadai shi ne mai hali
kuma kai. Wannan ruwan da ya kai ka shi ne ruwa. Saboda haka mu ba za mu yarda da irin wannan ba. Mu mun san an yi da mu mun ga jiya, mun ga shekaran jiya kuma mun ga yau kuma gobe nan Allah da za mu gan shi. Haka kawai a dinga yaudarar mu ana shi mana mutunci na aka je aka balle mana tankin ruwa. Ko ba za mu manta ba ne injin ma zuwa aka haɗa baki aka sace shi. Aka kama masu gadi aka ɗaure su muna da labari. Kuma da shanun mu ba za samun gurin da za su sha ruwa. Ko ruwa. An riga da an gargaza shi.
Kuma ƙungiyar su ɗaya ne.
A'a, kai da nan. Fulani fa sun ce banda fasko nan gata fat, banda tanga ko nan gata sudu. Ba a haka tuku.
Kai malam ba ban sa da kai ba.
Sai ƙulin kawai.
To kulun ga mai ba wani kwarin abin da za ka yi min kwarjini za ka yi min ba fa kwarjini za ka yi min ba. Na ce kulun. Sai me? Wannan tafiya fa ba inda za a je mun kan mage ya waye yanzu.
Kwarai kuwa haka muka ce.
Ba so ya kamata ka dawo gaskiya. Ka gane?
Kafin
Ban fasa da kai ba, ban fasa da kai ba. Wallahi za mu fasa.
Ba sai waye na mazuru ya riga waye.
To, na ta tsaya maka ni ban sa da kai ba kuma ga wannan nake son wayar mai da kai dan wannan shine kansa a sako.
Wanda mu aka yi mu muna sanar da ku.
To mu dai yanzu an daina danne mana haƙƙi. Wannan abin ba gado ba ne. Tun da isa uku dai a ce yanzu ya dinga yi kenan.
Ni ma tun da halinsa ne ba
Ba ka kai ba ka ganewa ne. Ba ka ganewa. Ba ka ganewa. Ba ka ganewa.
Sallama ta
Da addinin ai ka san muna son mu kwato wa kanmu yanci ne ana ga ta mala.
A'a, ai ba magana mu addini ne ba. Kai ne lafiya kun da ji ya ruɗe.
Siyasa sai rage daga.
Wallahi siyasa ce. Alga ta malam a kan maganar siyasa nan da ta faro. Ko?
Eh haka ne. To wai ba yau kai yaushe ka san siyasa. Wa kai ka in ana magana siyasa ina ba a saka.
Kana ya ba za ka ban tsoro ba.
To.
Ba za ka ban tsoro ba.
Ba ni tsoro.
Yawwa. Mu ne siyasa.
To.
Yawwa mu ne siyasa ba to. Yawwa.
Daidai ya ba kan ko da yake ku da siyasa.
Mu ne siyasa.
Ni abin da yake ya fi amfani duk wannan furotan da ake yi. Ni addu'a mu Allah ya zaɓa mana wanda ya fi.
Da kai yau ma koron dukkan
Musun ma zance ma ƙare a wannan ba zai sake hawa ba. Yawa in dai muna raye a nan mu ko mutum sarkin yaƙi ma yana can yana mutum bayan da haka ne
Baka ce in Allah ya yarda ba. Ka san za ka kai
Sai ta sake kafa gwamnati.
amma sarkin yaƙi ma yana can yana gwagwarmaya. To wallahi tun da ni da Ibro muka ce mun ji mun gani akan bayan Allah nan ya fa daina yi. Allah ya yau ba zai sake yi wannan shekara.
Wai Allah ba za ku Allah a zamanin nan ba.
Malam in dai maganar siyasa ce ba mu muna nan kai bi ɗaya.
Wai wajen Allah dan Allah ba za ku Allah a zamanin nan ba.
Ya Allah ne yake mu tashi ya taimake.
To ba nan abu ne amma karatu kun ga akwai wata rigima fa. Duk wanda ya zo ma ita a zaɓe shi to ba mutumin kirki ne ya saba Allah da Annabi. Sai dai mutanen gari su ce zo a sa ka tukunna ba. To kuma
A to malam mu lokaci ma fa yayin Allah ya yarda. Kuma Allah shi ya ce mu tashi mu zaɓi wannan bayan Allah. Na ji Allah gata malam ka ce ba sa ita tallace shi ba mu ne muka tallace shi.
a'a sai ka tsaya. Wallahi tallahi summa billahi lillahi ya fi ƙarfin bakin sana. Annabi ne yake magana. Ka saurara.
Malam
Ko wannan matsala da kai da abin da kake yi to wallahi.
to ko
Wannan ma ɗan katunan makatunan.
wai da katilan mai wai da katilan kai ni ba kan wannan ba mun shiga cikin wannan ba abin
Abu ba ba faɗa.
ya abu ba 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 Allah ka bari ni ba ni kan wannan sai a zuba eh to wallahi akan wannan sai ko
A zubar da shi kana da
ina da shi ina da shi ina da shi kana kuma ma mata da su ka taba ni eh an sai ka taba ni wallahi a ga ni ba ki eh kai eh na fa
yalla.
Ga kanan ga dara.
dara ka ga bari ya
Dara wallahi.
Allah zai da ka wallahi da Allah zai da ka fa
Alƙur'an dara. A ga kanan ga dara.
kai din banza
Kana siyasa ka banza.
wa wallahi wallahi ka za ka yi mini da taɓa Allah sai dai lahira ta bako kai ni fa ban ya to siyasar ku ina ruwana da ku ko ku shi ko kar ku shi duk wa ba ba mun gama ci ko ne ba mun gama ci.
Ba za ka ci da ko su ci Ana yau sai ya maganin zubar da jini.
Gani za a zubar.
To a zubar
Da ba ba ma haɗu ba haɗa lungu yau da mu haɗa kai kai kai
ga ka ga dara.
a'a zan
A yanzu dan yanci mutunci.
muna da yan daba na ko a zo a shi ba na to za mu zo a zo mu zo za mu gauraya za mu gauraya.
Dan ko mutunci. Matsiyaci. Gindi fa kafe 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 gindin kura. Kai da
Ni za ka kashi.
Daga ganya kwandare ba ko? Ai wa gautan ya biya ba saka buge shi nan saka karya mai kugu. Ai dalilin tafiyan shi kenan. Eh, ya musu sarkin ruwa saka dake shi. Ai jiya na ganye da sabon ɗinki a he Alhaji Musa na fada ne saka ya musu.
Ba karya shi ya ba.
Eh, a'a, ai dama.
Eh, mun haɗu na.
Eh, na gode.
A yi ƙoƙari a ta addu'a.
Yawwa, madalla.